Masu kallonmu da masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sallah tare da fatan mun yi ibada karɓaɓɓiya. Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da mai kazo an fika jalla barbar Hausa. A yau za mu yi waiwaye ne a game da tarihin hawan sallah a Kano, sannan kuma mu taɓo muku bayani game da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya jawabi ga al'ummar wannan masarauta bayan saukowa daga sallar idin bana. Kamar yadda muka faɗa muku a tun da farko, a bana ba a samu gudanar da hawan sallah ba da sarakuna sukan saba gudanarwa a duk shekara sabili da matsalar cutar COVID-19 da ta addabi sassa daban-daban na duniya, ciki har da tarayyar Najeriya. Yanzu za mu yi waiwaye ne kaɗan dangane da irin hawan da sarakuna ke gudanarwa a masarautarmu na Kano. Hawan sallah hawa ne da sarakunan gargajiya ke yi a nan arewacin Najeriya. Wasu sarakunan kan shafa kwanaki 3, wasu 2, wasu ma har zuwa 4 domin gudanar da irin waɗannan bukukuwa. Kuma ana gudanar da irin waɗannan bukukuwa ne a lokacin sallah ƙarama, wato kammala azumin watan Ramadan, sai kuma sallah babba, wato sallar layya. A nan Kano, tarihi ya nuna cewa sarki na yin hawa da sallah aƙalla guda 3 zuwa 4, kama daga hawan daushe, hawan nasarawa, hawan ɗorayi ko na fanisau. A sallah ƙarama sarki na yin hawa na ɗorayi ne, a yayin da a sallah babba yakan yi hawan fanisau. Shi dai hawan sallah da sarki ke yi biki ne da hakimai kan yi shiga ta ƙawa da kayanmu na gargajiya, sannan su hau kan dawakai suna jerin gwano. A duk shekara ana gudanar da irin waɗannan bukukuwa in baicin lokacin da marigayi sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Abdullahi Bayero da bai samu damar gudanarwa ba a shekara ta 2010 da kuma shekara ta 2012 sabili da rashin ƙoshin lafiya ta mai martaba. To amma sai dai bayan rasuwar sarki, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ci gaba da yin wannan hawa a Kano da suka hada da hawan sallah, sai hawan nasarawa, hawan daushe da kuma hawan ɗorayi ko na fanisau. Hawan ɗorayi da na fanisau ana gudanar da su ne a lokuta daban-daban, inda ake yin hawan ɗorayi a lokacin bikin sallah ƙarama, sai kuma na fanisau da ake yi a lokacin sallar layya. 'Yan bindiga kan fara buga bindigogi domin sanar da jama'a da sauran mahaya dawaki cewa sarki dai yana shirin fitowa domin fara wannan hawa. Ko kuma mu ce ana sanar da mahaya da su ɗaura siddi. A hawa na farko, mai martaba sarki yakan yi shigar farin kaya ne, wato a ranar sallah. Bisa al'ada, sarki da mabiyansa suna gabatar da sallar idi a filin idi na ƙofar mata. Bayan kammala sallah ta idi, zai hau doki tare da hakimai domin komawa gida, a inda yake ratsawa ta wurare daban-daban har ya iso gidan Shatima, inda zai tsaya domin karɓar gaisuwar sallah da gwamna da kuma manyan baƙi da suka halarci wurin. Daga nan sarki zai tashi ya zuwa ƙofar Kwaro, a inda hakimai da dagatai A kan dawaki za su kai wa sarki gaisuwa, wato jaji. Bayan haka kuma sarki zai gabatar da jawabinsa na sallah ga al'ummarsa kafin ya koma gida. Bayan sakowa daga sallah ta Idi, to kamar kowace shekara, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi jawabi ga al'ummar masarautar Kano bayan da ya ta al'ummar murnar sakowa daga Idi lafiya, sannan kuma ya jajanta waɗanda ibtila'in cutar COVID-19 ta ritsa da su, tare da mika ta'aziyya ga 'yan uwa bisa rashe-rashen da aka yi. Haka kuma mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga jama'a da ci gaba da yin addu'o'i na kawo ƙarshen wannan annoba. Daga bisani ya nemi jama'a da su kasance masu tsafta da yashe magudanan ruwa domin tabbatar da tsaftar muhalli da kuma gudun ambaliyar ruwa, ganin cewa damuna tana dab da shigowa.
Muna ƙara gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana ta Idil, wato ƙaramar sallah ta fidda kai, bayan mun kammala azumin watan Ramadan mai alfarma da alkhairi da ɗimbin albarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya ce, dukkan ayyukan ibada na ɗan adam ne, amma azumi nawa ne, kuma ni zan sakawa duk wanda ya yi wannan ibada. Muna roƙon Allah ya karɓi dukkan ayyukan na ibada da addu'o'in da muka gudanar, Allah ya amsa mana. Alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji da ya hore wa musulmi bayar da zakkar fidda kai ga waɗanda ba su samu hali ba. Allah ya hore musu, kuma Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Jama'a, sai mu ci gaba da addu'a, Allah ya yaye mana wannan annoba da ta addabi duniya da sauran cututtuka baki ɗaya. Allah ya ji kan duk waɗanda muka rasa dalilin wannan annoba ta coronavirus da ma duk sauran nau'o'i na rashin lafiya da suka jawo aka rasa rayuka. Ya zama wajibi in ƙara jawo hankalinku da ku ƙara haƙuri da juriya da fawwalawa ga Allah na irin rashin daɗin rayuwa da muke ciki. Babu wani yanayi da yake dawwamamme sai ikon Ubangiji. Muna da yaƙinin Ubangiji zai yaye mana wannan annoba. Kuma muna ƙara kira da ku ƙara kulawa da dokokin da gwamnati da shawarwarin jami'an kiwon lafiya don daƙile wannan annoba, don ingantuwar lafiyar al'ummarmu. Don har yanzu babu tabbataccen maganin wannan cuta. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mu. Waɗanda suka kamu da wannan cuta, Allah ya ba su lafiya. Muna jaddada buƙatar ƙara komawa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da yin istighfari da kasancewa cikin addu'a a koda yaushe da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma tausayawa masu rauni a cikin al'ummar. Muna roƙo kuma muna fata Allah ya amsa mana, Allah ya yaye mana wannan annoba.
An haifi mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero a shekarar 1961, wato shekaru 59 da suka wuce, Ya yi makarantar firamare a Ƙofar Kudu, wato firamaren da ke cikin gidan sarki. Ya kuma yi karatun Alƙur'ani a makarantar Malam Audu mai 'yan makaranta da ke bayan babban ɗaki a Gwangwazo. A shekarar 1974 ya tafi makarantar sakandare ta Birnin Kudu. Bayan ya kammala, ya samu Jami'ar Bayero ta Kano, a inda ya samu digiri a fannin aikin jarida. Bayan nan kuma ya kama aiki da kamfanin jiragen sama na Ɗan Kabo a matsayin jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin. A ɓangaren sarauta kuwa, Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya riƙi mukamai na hakimci daban-daban. Da farko marigayi mahaifinsa Alhaji Ado Bayero ya naɗa shi a matsayin ɗan majan Kano kuma hakimin Nasarawa a shekarar 1990. Daga baya kuma ya koma Gwale a shekarar 1991, kuma ya zama hakimin Dala kuma Turakin Kano. Ya zama sarkin dawakin tsakar gida a shekara ta 2001. A watan Oktobar shekara ta 2014, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa shi a matsayin Wamban Kano kuma ɗan majalisar sarki. A kuma watan Mayun shekara ta 2019 aka naɗa shi sarkin Bichi bayan da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raba ƙasar Kano ya zuwa masarautu biyar. Sannan kuma bayan sauke Malam Sunusi na biyu, sai aka zaɓi Alhaji Aminu Bayero a matsayin sarkin Kano. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Musa Ungolo.